To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abun nema ya samu, ko in ce finally yanzu dai ga Rivet Bot. So a cikin wannan bidiyon insha Allah zan yi bayani akan menene Rivet Bot, menene suka kawo, menene abin da wato za mu amfana da shi da sauransu. So na farko dai, su wane ne Rivet Bot? Rivet Bot wani platform ne wanda yake ba traders dama na su abubuwa da yawa wanda suka da alaƙa, kama da kan masu trading crypto, masu trading forex, masu trading stock da duk wani abu dai. In dai trader ne kai, Rivet Bot kana buƙatar shi, shi ma yana buƙatar ka. So su abin da ake ƙoƙarin yi a Rivet Bot shine saboda a samo da traders wani medium ko wani platform da traders za su yi trusting. Duk wani abu da yake trader yana buƙata, whether wani abu ne dai subscription a prop firm zai siya, a broker yake buƙata ya amfani da ita, a exchanges yake buƙata ya zaɓa, yana buƙatar ya yi amfani da Rivet Bot. Sannan zai yi hankalinsa kwance ta hanyar zaɓar abin da ya dace dangane da me mutane suke faɗa a kai, me mutane suke cewa a kai, me mutane suka yi amfani da shi suka ga cewa ga abin da yake iya bayarwa. So da farko, kamar yadda muke gani, wannan shine home page na Rivet Bot. Ga prop firms, ga brokers, ga exchanges, ga comparison, ga about them da blogs. So bari mu fara magana akan shi wannan comparison ɗin kafin magana akan wa'annan. Dama duk abu ne da mun san cewa za mu same su kamar yadda na faɗa. So za mu fara daga home misali kan mu tafi gaba. So kamar yadda kuke gani, ga yadda yake ciki. Wannan su ne latest offers da ake da shi. Wato shi Rivet Bot shine wani abu shine bayan ka zo ka samu abin da kake da yaƙinin cewa mai kyau ne za ka yi amfani da shi, still kuma za ka samu discount, musamman masu prop firm, za ka samu discount da za ka yi samu wanda a iyakan wannan platform ɗin za ka same shi. Ka je kuma ka yi amfani da shi ka samu ragin ka mallaki prop firm account naka. Sannan bugu da ƙari kuma a baka cashback up to 70% cashback, wanda recently yanzu suna bada 50% percent ne. So zan yi magana akan shi kanshi wannan cashback ɗin da shi kanshi rebate ɗin a hankali. So yanzu kamar yadda kuke gani, wannan su ne leading prop firm da ake da su. Ga FTMO, ga Audacity da waye da sauransu. Za ka yi view more ko kuma ka shiga ka ce view all. Gaba ɗaya za ka ga prop firms ɗin da suke nan, da yadda tsarukansu yake, da yadda wani abu nasu yake, komai da komai da kake buƙata ka sani akan prop firm ɗin. Za ga mutum nawa ne suka yi musu liking, mutum nawa suka yi dropping review, sannan ya rating nasu yake, maximum allocation da komai da sauransu. In kana buƙatar ka ƙara bayani babba a kai, ka ji yadda suke, so za ka yi view. In ka danna view zai kama bayani kamar haka. So za ka karanta komai da komai da kake buƙata ka sani akan wannan prop firm ɗin. Sannan akwai video review ma. So za ka iya kallon video review ka ji, ka ga yadda za a ɗauke ka daki bayan daki a yi ma bayani akan yadda abun yake. So a gurguje dai, shi wato wannan Rivet Bot ɗin review platform ne. Bayan ya baka rebate, zai yi ma review nashi na kansa, zai bar users su ma su dropping review nasu. Da wannan ake cirewa da tantance wanne ne suke da kyau, sannan kai kuma ka zo ka zaɓa. And at the same time, in kai amfani da link ɗinsu ka sai account ko kake yin trading, za ka dinga earning commission 50% na abin da suka samu. A gurguje misali, idan kai amfani da link ɗinsu, mun sani cewa kamar kowane mutum ko kowane mutum da yake da community a trading zai iya kama recommendation na broker shi ko wani abu makamancin wannan. Za in kai amfani da shi zai samu commission. So wannan commission ɗin gaba ɗaya kaso 50 Rivet Bot zai dawo ma da shi. Idan kai trading, Rivet Bot ya samu $10 ta hanyar amfani da link ɗinsa da kai, to Rivet Bot zai dawo maka da $5 taka ce wannan. Kuma idan ka gama tara kuɗinka, za ka cire daga duk inda kake a faɗin duniya. Wannan a prop firm kenan. A broker da exchanger ma, automatically kuɗinka zai dinga komawa cikin account ɗinka daga lokacin da ka buɗe lot size ko ka yi trading, I mean ko ka yi winning ko baka winning ba, Rivet Bot za su biya ka wannan commission ɗin up to 50% na abin da suka samu directly to your account na wannan broker ɗin ko exchanger ɗin. Kawai zaka je ka cire kuɗinka. So kaga wannan, in ka gama karantawa bayanan su, zaka iya dropping comment da sauransu. So wannan ɗan takaitaccen bayani kenan akan wannan prop firm ɗin.
So in ka duba za ga akwai kuma brokers, ga su nan yanzu. So far akwai brokers guda uku, ga su misali ga huɗu. Zaka ji kowane bayani akan wannan brokers ɗin da ya tsarin su yake, ya minimum deposit nasu, ya komai da komai da kake buƙatar ka sani. Sannan kai ma zaka iya dropping naka, wasu ma za su zo su yi dropping abin da wato abin da suka ji da suke amfani da su, wani irin sauƙi suka samu, menene matsalar su da rashin matsalar su duka. So uwa uba comparison, duk lokacin da ka zo kake buƙatar kai selecting provider, whether broker or exchanger ko prop firm, kana da damar a rebate board ka zo kai comparing tsakanin wannan da wannan. Kowanne zai fito ma da tsarukansa da yadda yake, sai ka zaɓi kai a matsayinka na abin da kake nema wanne ne ya fi ma. Misali, bari mu ɗauki prop firm, sai mu ce to shikenan, za mu haɗa Cway Funded da FTMO. Za mu zaɓa a ciki mu ga kowanne ya tsarin shi yake. Sai mu ce to shikenan, ga Cway Funded ko ga FTMO, ga sunansu, ga rating, ga ƙasashen da suke, ga shekarun da suka fara aiki, ga review da aka yi musu, ga allocation na kowa, ga payout speed nasu, ga leverage na kowa da yake bayarwa, ga platform da kowa yake amfani da shi na trading, ga pros da cons ɗinsu. Duk sai ka ga cewa okay, to kai wanne ne zai fi ma daidai da abin da kake so, saboda shi wannan yana da kaza, wannan yana da kaza, wannan yana da kaza, wannan yana da kaza, wannan yana da kaza da sauransu. So kaga da wannan zaka fahimci cewa okay, to ni ga wanda zan zaɓa, wannan ya fi mini saboda kaza da dalilai kaza da dalilai kaza da kaza. So wannan kenan. So kuma akwai blog. Duk wani abu da kake gani dole a saman ma da abin da zai dinga ƙara ma ilimi da wani bincike da zaka ji. So idan ka shigo blog, akwai abubuwa na karatuttuka da yawa da zaka karanta, yadda zaka yi kaza, yadda zaka wuce prop firm, yadda zaka gane prop firms wanda yake da matsala da sauransu, yadda zaka yi selecting broker, yadda zaka yi comparing abubuwa da sauransu. Still a platform ɗaya. Wani abin farin ciki shine yanzu baka buƙatar ka biya kuɗi ko sile, kai ne ma za a dinga biyan ka ta hanyar amfani da wannan prop firm ɗin, ta hanyar amfani da wannan broker ɗin, ta hanyar amfani da wannan exchanger ɗin. To ya za a yi a biya ka? Idan muka dawo home yanzu, idan muka dawo home, za mu ga wani abu a nan, an ce cashback details. Kowane prop firm ko broker da aka fara ba da cashback a kansa, idan ka taɓa nan wajen zaka je ka gani, za ga ya bayanan cashback ɗinsa yake, me za ka dinga samu, ya za a yi ka dinga samu, ya kuma za a yi a dinga biyan ka. Duk za ka samu complete bayanai a ciki, ta yadda kuma za ka yi amfani da ko da kana ƙarƙashin wani, kana amfani da broker, za ka iya canjawa ba tare da ɓata lokaci ba. Duk a cikin nan wajen za a yi ma bayanai. Kamar yadda kuke gani, wannan ba cashback available yanzu, yana zama available kana shiga za a gani, kuma za a sanar da kai a wajen news. So mu koma can ƙasa mu ga me wa'annan rebate board ɗin still suke da shi, ko ya yake aiki. Misali, ya yake aiki? Na farko za ka zaɓi platform ko broker ko firm ko crypto exchanger based on reviews na mutane da suka yi, kaga wanne ne ya fi kyau. Sannan kai registration da link ɗin wannan rebate board ɗin, kai creating account ɗinka, kai trading naka kamar dai yadda ka saba. Ba wani abu zaka canja ba, kamar yadda ka saba. Amma dai ka sani yanzu kuma ko da ka samu riba ko baka samu riba ba, rebate board za ta biya ka kuɗi. Wannan a broker kenan da kuma exchanger, na abin da suka samu kaso 50 naka ne za su dawo ma da shi. So za mu dawo nan ƙasa kuma mu ga meye wasu abubuwa masu muhimmanci da za mu ƙara dubawa. So shine za ka iya dropping review. Ya za ka dropping review? Idan ka zo ka ce drop review, yanzu kana buƙatar login. So kaga in ka yi registration shikenan, in baka yi registration ba sai ka yi registration, zai kawo ma register a nan, sai ka yi login. So yanzu kun ga misali kamar nan account ɗina ne, sai na yi login, sannan shine zai iya bari na yi dropping review. So yanzu na yi login, na koma ƙasa zan ce drop review, sai in yi selecting provider akan wa nake so in yi dropping review, sai in ce brokers ne, sai in ce to shikenan, wani broker ne? Misali sai in ce Just Market, Just Market, sai in selecting Just Market. Daga nan sai in ce next, sai in cike duk abin da ya kamata. Kun ga already aka information ina da sunana, sai in zaɓi menene da experience ina da duk abin da ya kamata in yi bayani Ko da mara kyau ne ko mai kyau ne a dangane da su, za ka yi dropping, sannan zai zo kuma ya fito a inda review suke na kowane prop firm ko broker ko exchanger, yadda kowa in ya zo zai gani ya kuma ji me aka ce a kansu. Babu ƙarya, babu shige-shige, babu komai, open. Trader yana da damar ya yanke hukuncin da yake so. So abu na gaba shine report. Za ka iya reporting wani abu da wannan Rivet Bot ɗin shine za ka iya reporting, kamar wannan site ɗin nasu ya ɗan ba su issue. So za ka iya reporting. Idan ka danna report, zai tambaye ka kai selecting provider da za ka yi shi ma report. So idan ka yi report a kai, misali sai kake da matsala da wani prop firm ko crypto exchanger ko wani broker, za ka zo ka yi reporting. Bayan an yi ma recommending abin da ya kamata, an ma review, ka yi selecting, kuma ana biyan ka commission na abin da ake samu, still kana da privilege na ka samu, idan kana da matsala da wani prop firm ko broker, ka zo ka kawo dalilanka da hujjojinka ka bayar. Rivet Bot za su yi contacting wannan broker din on your behalf, su tabbatar da cewa an yi solving issue ka, an yi solving matsalarka. So Rivet Bot gaskiya abu ne da nake ganin cewa mu 'yan uwa trader, kowane irin trading kake yi, ko babba ko yaro, ko ka daɗe ko baka daɗe ba, kana da buƙatar ka yi amfani da Rivet Bot. Domin me? Ba wanda aka ce Bahaushe ya ce kogi dama kogi bai daɗi ba. So wannan su ne muhimman abubuwan da zan yi mana bayani a kai. In kuka kula, akwai su pip calculator da lot size da abubuwa da yawa suna nan zuwa. Wasu ga su wajen guda biyu suna nan zuwa. So ga dashboard ɗinka. Idan kai signing a nan, zaka je ka ga nawa ka samu, ya za ka yi withdrawal, nawa za ka yi registration, nawa za, yaushe za ka cire, za ka iya transfer da sauransu. Abubuwa da yawa wanda da kanku za ku ƙara shiga daki-daki in kuka yi register, ku duba, ku fahimci abubuwan su suke, ku ji bayanai a kansu da yadda tsarukan su suke, su waye su sosai da sosai. Kuma still zan ci gaba da kawo mana update ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda kuke gani yanzu, in prop firm kake buƙata, ka duba gani. Idan za ka yi amfani da Audacity, in ka je ka yi amfani da kalmar Rivet, za ka samu 5% discount, wannan 10%, wannan 30% a God Funded. FXSpy za ka samu 15% discount da sauransu. Haka in ka buɗe su da yawa, za ka gani ga irin discount ɗin da za ka samu. Wannan Blue Guardian 30%, wani 20, haka da sauransu. So wannan kenan. Za mu haɗu a bidiyo na gaba, za mu ci gaba da bayanai akan Rivet Bot daga nan har illa masha Allahu. Na san cewa akwai abubuwa masu muhimmanci da za mu ƙaru da su. So kada ku manta ku yi following ɗinsu, kuma ku duba, za ku ga website ɗinsu, rivetbot.com. Ku je kai tsaye yanzu ku fara amfani da Rivet Bot. Kada ku bari a baku labari, domin an ƙara samun hanyar kuɗaɗen shiga. Na gode.